Malama Rabi'a.
Na'am.
Na gaji a gida.
Ba gajiya, ya aiki?
Lafiya, alhamdulillah. Yawa, alhamdulillah, mun yi magana da management, already aikin ki ya samu.
Kai, na gode. Yanzu kana son ka ce mun an ɗauke ni aiki, na zama ma'aikaciya kenan?
Alhamdulillah, dan ga file ɗin ki ma a nan.
Na gode.
Mun gama komai da su.
Sosai, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin. Ba ni na godiya. A yi wa kai ne. Yi wa kai ne.
To, na gode.
Ina ga.
To Ahmad, ai kowanne ɗin ne zan iya. Ni hanyar da kawai zan yi in samu kuɗin makaranta nake buƙata a nan.
To ba da kina ganin za ki iya?
Haba Anas, ba dai aiki ba ne, ni duk yanda za a yi aiki in samu kuɗin makaranta shi nake yi.
Kuma in Allah ya yarda mu baki aiki. So ko ba ma wannan ba, duk wasu bukatun ki in suka taso, insha Allah za a iya yi miki.
Na gode sosai, Allah ya sa.
Ba matsala, ina ba. Assalamu alaikum. Baby, na gajiya. Ya gida? Da Allah ina so za mu je wani meeting ne, an gayyace mu Abuja, za mu je wani meeting na Allah. Ina tunanin ba za mu dawo yau ɗin nan ba sai nan kamar kwana 2 haka. A a a a a a, kar mu yi haka. Ya haƙuri, insha Allah za mu dawo da lokaci insha Allah. To ba matsala, ba matsala. Amin, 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 amin. Na gode. So, ya Allah, yanzu ya kamata mu tafi guest house ɗin ko?
Guest house kuma?
Eh mana.
Me za mu yi a guest house? Me ake a wajen?
To, ban da ke baiwa Allah, sai ka ce ba wayayya ba. A ce duk maganar da ni baki gane abin da nake nufi.
Ni gaskiya har yanzu ban gane me kake nufi ba. Guest house nan na ga office ne, kuma abin da za mu yi got to do with office, me ya haɗa mu kuma da guest house?
Baiwar Allah, kowa ya ci ladan kuturu fa sai da ya masa aski.
Ka ji abin da ya faru.
You train them well.
Thank you, boss.
Yaya? Mun samu?
Ƙwarai ma kuwa.
To aiki ne.
Ku bari, biki ji ya ce za mu je training ba.
Ku dai za ku iya.
Aiki ya samu ka fara gaya mana menene? Na ga bai gaya mana ba ya tashi.
Amma ke mai alamu suka nuna miki?
To, ƙawata, wani alamu suka nuna miki? Na kasa gane.
Ke ma? Ni kai na ban gane komai ba.
Ba abin tada hankali ba ne. Aiki yake ba kuma kin riga kin same shi. Kamar yadda ya ce za mu fita training. Duk yadda muka yi na kwana 3 na san shi kenan.
Training da soja za mu tafi ne? Wane irin aiki ne?
Ke ma dai kina tambayar ƙawata. Wani irin aiki ne?
Allah, wani taimako nake so ka dan mun dan Wallahi ƴar uwata ce bata da lafiya, dan Allah nake so ka taimaka, ko bakin hanya ne ka dan fitar da
Me ya faru? Subhanallah, sannu baiwar Allah. Me yake damunta?
Cikin ta ne ke ciwo, dan Allah ka taimaka.
Ciki kuma, baiwar Allah? A ba matsala, ku zo mu tafi. Dare ina zan aje ku?
Mu ko bakin hanya ne, dan girman Allah ka taimaka ka fitar da mu.
To ba matsala, ku shigo, shigo da ita. Bismillah, ku shigo.
Sai har ka yi sauri ka fito.
Eh, na ji daɗin garin ne yanzu. Amma da
Yanzu ma na zuba.
Yanzu ya yi, kin san kamar kin san zafi ya yawa. To ya kamata ki ma ki dan samu ki dan haka.
Okay.
Bari ma jin je in watsa ruwa. Na kwaso ƙura.
Gaskiya ne. Kai. Yara yara manyan gobe. Kai. Ah, Samira? Ya ke maka? Eh, kin zama sanata fa su uku ne, sanata su uku. Ina gama wannan takarar gwamna zai. Ya zaki maka? Ko kuɗi ka baki, ko nawa ka baki, kuɗi ka baki, zan ninka miki. Eh?
Sanata kenan. Babu wanda ya turo ni na maka. Kawai ra'ayin kaina. Dama na san kun fi tsoron kujeran ku, ai ba tsoron Allah kuke ji ba ko? Ni yanzu abin da nake so ka mini shine ina so ka bani naira miliyan 20, duk da dai na san a ɗakin nan baka shigo da kuɗi masu yawa ba da zaka iya ɗauka ka bani. Ko transfer ne, ina so ka min transfer naira miliyan 20. In ko ba haka ba zan saki wannan bidiyon.
A'a, kake maka. Kake maka. Miƙo min wayana, miƙo min wayana.
Gashi.
Bani waya.
Naira miliyan 20. Kan wasa, kana mun wasa, ba na wasa da
Haba Samira, ai ba za a yi wannan ba. Eh?
Na barka lafiya.
Samira, tafiya zaki. A daure kike bani ba.
Wallahi Ali Isiyaku, matsala aka samu. Ka san su First Bank ɗin nan gaba ɗaya sai ka dinga abin nan kana gani kamar za su yi wani abin. Eh, na yo ma kashin kuɗin. Yanzu suna nan miliyan 3 a bayan mota. Eh, gurin ka na yo. To ba matsala, ba matsala. Baby, sorry fa. San matsalar harkar kuɗaɗen ne sai a hankali.
Kar ka damu, babu komai wallahi.
Yawwa, yanzu abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Yanzu muna aure zan samu in siyo miki sabuwar 206 bil. Tun daga Kwatano za a kawo miki ita har Kano, Anti Maryam.
Gaskiya na gode sosai.
To ai wannan kaɗan kenan ni akan ki, ai wannan motar daga har Dubai zan kai ki a cikin motar nan. Ai akan ki ba abin da ba zan iya ba. Yi?
To, na gode.
To yanzu ki gaya min me kike buƙata?
To yanzu dai abin da nake so, mu je ka kai ni inda zaka kai ni. Idan ya so kaga in mun je can sai mu karasa duk maganganun da za mu.
Abu mai sauƙi kenan, wai fidda wando ta mu je kina tare da ni. Haɓawa. Ai ni an so samu ma a jirgi za a dinka mun ke ko ina.
Mun samu mai
Night, abin da yake tafe da ni harka ce dai wacce aka saba yi ta gado. Amma wannan karan ina son a ba da kulawa ƙwarai domin abin ne ya shafa.
Kai da kanka?
Ƙwarai kuwa. Domin wani ne ya sa ƙafar wando ɗaya da ni. Ina neman takara kujerar ɗan majalisa kamar yadda na maka bayani. To shi ma wai ita yake nema. To shi ne na zo da shi, ina son duk yanda za a yi kafin a yi primary election, don a gaskiya ya fi ni mutane. Kafin a yi primary election a yi sadaka ukunsa.
An gama. Ka bani kwana 2 za ka ziyarci jana'izarsa.
Yawwa, haka nake so. A yi ya huce kawai. In ya so a yi primary election ɗin ya je can mu ga uban da zai tsaya masa.
Farashin ka naira miliyan 20.
Iye? Haba Night. Naga abin nan duk kuma na gida ne. Ca nake kuma shikenan yanzu nake kawo kishimin nan ma na wani a kashe a banza. Wannan kuma nawa ne. In fa na je majalisar nan Night kas ƙara samun shiga Abuja.
To shikenan. Ka ba da miliyan 15.
To, ni dai ban so in ta jayayya da kai ba Night. Amma shikenan. Eh, ba wani abu. Ba wani abu. Zan yo sending ɗin address ɗinsa. Yawwa.
Kar ka damu. Brown zai yi bincike a daren nan.
To godiya nake. A gama da lusari. Eh, a gama da lusari. Na gode. Eh, godiya nake. To.
Kun yi aiki mai kyau. Kun burge ni sosai. Kuma na ji daɗin aikin da kuka yi. Saboda haka, ga baki ɗayanku, na ba Brown kuɗin ku ya ba ku. 1 million naira each. No, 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 no. Ana shi kenan. Wannan miliyan 1 ma ba ku ita ne kawai ku je ku sha abin da za ku sha, ku sai abin da za ku siya, ku ci abin da za ku ci.
Gaskiya mun ji daɗi, mun gode.
Amma akwai tafiya ta musamman, akwai tour da za mu yi. Amma ni ba zan zaɓi inda za mu je da kaina ba, saboda daɗin aikin da na ji da ku. Ku na ba dama ku faɗi inda kuke so ku je, ko inda kuke so mu je.
To ni dai na fi son mu je London ko? London.
London?
Kinga, ke ba sai kin yi magana ba, tunda ta riga ta zaɓan mana, ai na ga tafiyan tare ne. Da ai ana tare ko?
To shikenan, ba damuwa.
Brown, right?
Yes, boss. An zo magana kuɗi yanzu kowa sai yake haƙura take.
Ka ji ka kuɗin nan.
To bari mu yi kuka mana. Ko zai maka daɗi.
Tsawon lokacin da muka ɗauka muna neman kuɗi?
Ga neman hanya ke kam.
Amma dai yanzu kin ga ya kamata a ce kowa ya ɗan rage min wani abu tunda dai ni na bada training ɗin nan.
Ah, no, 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 no. Brown, no, no. Na ji daɗin wannan aiki da ake. Saboda haka yanzu, prepare yourself. We are leaving to London. Prepare yourself. We are leaving for London next month.
To, mun gode. Mun gode.
So Brown, sai a yi ƙoƙari a ba su kuɗi su je su yi abin da suka ga dama da shi.
Okay, boss.
Kowace kuma sai ta je ta zaɓi abin da take so ta siya, abin da take so a London.
Ba matsala. Mun gode.
Yanzu kun iya harba bindiga ko?
Sosai ma kuwa.
Ai inda abin da ya fi bindiga ma za mu yi shi ko?
Wallahi.
Maru!
Officer.
What's up?
Officer, how are you?
Ya gari, I'm fine.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
How everything?
Wallahi, alhamdulillah.
Wallahi na zo wajenka ne, ina so kai mun wani taimako.
Haba, me faru?
Allah kuwa. Yanayin aiki mana.
To, ina jin ka.
Akwai yarinyar da nake nema.
To.
Sannan kuma Allah ya taimake ni. Na same ta, na samu contact number ɗinta. Muna ta waya da ita amma bata san da wa take waya ba.
To.
Ka gane? So za ka ganta wata fara, ba ta da tsayi sosai, tana da lam'a na sallah, ana ce mata Rafi'a.
Lam'a na sallah.
An ce mun kuma tana yawan zuwa nan.
A nan tana ci abinci kullum.
Very good. Ka ma gane ta kenan.
Na gane ta mana.
Alhamdulillah.
A nan tana ci abinci kullum.
To yanzu abin da nake so da kai. Na yi appointing ɗinta cewa mu haɗu da ita a nan wajen.
To.
Idan na zauna ina son a kawo mun burger da drink.
To, shi kenan.
Zan yi ƙoƙari in appointing ɗinta ta ƙariso nan. Idan ita ne, saboda ka san wayan 'yan mata, za ta iya ta turo friend ɗinta a matsayin ita ne ta ga waye.
Sai in gaya maka.
Eh, in ita ne zan ma sigina, in ka yi min sigina.
To, shi kenan. Ba ai ba wani abu, officer.
A bani drink ɗin.
Officer.
Eh, thank you. Amma kin ban mamaki, Rafi'a. Mun gama magana da ke dalla-dalla, kuma abin da ya ɗaure mun kai ya bani mamaki shine har muka gama waya da ke fa baki gane da wa kike magana ba. To amma yanzu a zahirance da kika gani, ai dole dai ki ce kin shaida ni ko?
Ko kaɗan wallahi, ai ni har yanzu da nake magana da kai ma ban gane ka ba.
A'a, ikon Allah. Kin manta tarayyar da muka yi da ke a baya? Mun samu mu'amala da ke a kashi barkatai. Fiye da ɗaya, fiye da biyu, fiye da uku.
Mun yi tarayya a wurare daban-daban da ke. Me yasa kike da mantuwa ne?
Gaskiya ban gane ka ba, amma za ta iya yiwuwa shekarun da yawa ko kuma an daɗe, ka san bai zama lallai a ce yanzu na riƙe ba, amma gaskiya ni ban gane ka ba.
Gaskiya ne. Amma kin san Adamu ai ko?
Adamu, Adamu.
Adamu Minjibir.
Ok, eh, na san shi.
Kuma ki ce baki gane ni ba har yanzu?
Kai ɗin ne har yanzu ban gane ba.
That's good. Duk dai wanda ya san Adamu ya sani. In kuma har kin gane Adamu, kin gane mu'amalar Adamu, dole za ki gane kin sani.
To yanzu me yake tafa da kai ne?
Very good. Wannan ita ce dama tambayar da nake ta buƙata daga gare ki. Kuma an zo wurin. Na farko dai sunana Musa Adam.
Eh, ka gaya min sunanka Musa tun a waya, ai wannan na riƙe.
So ina aiki a State CID. Sunana ASP Musa Adam. Sannan waɗannan dalilai da suka kawo ni nan wajen, Allah ya bani nasara kuma kika zo kika same ni. Na cimma burina a kanki. You are under arrest.
Me na yi? Me ke faruwa?
Kina da hannu a cikin fashi da aka yi a kwanakin baya.
Fashi?
Kwarai da gaske.
Ni?
Ke fa? Stop. Stay there. Kada ki yi wani kuskure. Domin in kika kuskure kika yi wani kuskure, to za ki ɗanɗana wa aya kuɗanta. Saboda haka zan tafi da ke, in je in caje ki akan laifin da kika aikata, in tara hujjojina a kanki, sannan kuma in miƙa ki kotu. Kotu ta yanke miki hukuncin da ya dace da ke. Ba ki da ikon yin wata magana, amma zan baki dama ki ɗauki lauya. Don haka, come on, stand up.
Brown.
Boss.
What is going on?
Boss, I don't know. Na kira wayoyinsu for the whole day. Ina kiran wayarsu, ba wacce wayar take shiga.
This is nonsense. This is nonsense.
Sorry, boss.
Kai ka kawo min yaran nan cikin gidan nan.
Yes, boss.
Idan yaran nan suka ha'ince ni, daidai nake da su.
Sorry, sir. Amma ba na tunanin za su yi betraying ɗinka.
Are you sure about that?
Sorry.
Ba sorry, sorry, ba, yes. Are you sure about that?
Yes.
Bro.
Yes, boss.
Go out there. Lalle, lalle ka binciko min ina yaran nan suke. Ka kawo min information.
Okay, boss.
I gave you 5 hours.
Thank you, boss. Hindu.
Ni Aliyu.
Akwai aiki a gabanmu.
Dole mu fita duk inda suke mu kwakulo su.
To mu ya haka za su samu a matsala, ina suka shiga ne? Haba da girman Allah.
Ban taɓa ganin ran boss ya ɓaci haka ba irin yanzu. Kuma you are more closer than them than me. So let's walk out there and look for them.
Ina za mu fara?
Ta ina za mu fara to yanzu?
I don't know. Kamar ya girmama na gaba da ni, ka taho ka bangaje ni kuma kana gaya min bana girmama na gaba da ni.
Amma kamar kai ne Mr. Brown.
Eh, ni ne Brown. Does that mean saboda ka san ni kawai shine sai ka zo ka bangaje ni haka?
Ka haɗu da ASP Musa Adamu. Na kuma kama ka.
An kama ni for what?
Na kama ka a laifin fashi da makami, kisan kai, kashe-kashe da ta'addanci.
And let's go.
Black.
Black?
Yeah.
Baby, ina za mu je yawo yau?
Ki faɗi ɗin inda kike so.
Shoprite.
Shoprite, Shoprite, Shoprite. I thought kawai dan cikin ce kina so mu tafi Dubai for shopping.
Eh, amma next week sai mu je Dubai ɗin sai.
Next week?
Mm.
Yes, come in.
Yeah, next week.
Insha Allah.
Insha Allah next week we'll be in Dubai.
Insha Allah.
Mr. Knight. Gentleman. Amma tsalle dubu ba zai fitar da shi ba. Wannan karan ka haɗu da ASP Musa Adam. You are under arrest.
Mu je mu dawo.
Mu je, daga nan za mu karɓo bizan mu na Dubai.
Dubai.
Oh my God.